Da cewa a baya na yi bayani akan yadda ake haɗa maganin family planning, wato tsarin iyali na ba da tazarar haihuwa wanda ake amfani da 'ya'yan zurman. Amma duk da haka mutane na ci gaba da tambaya ta wasu kalolin. Wasu suna tambaya ne domin sun gwada wancan bai musu ba, amma fa mutane da yawa ya yi musu. Don waɗanda ma suka sha shi fiye da ƙima ya yi musu yawa, har ma sun dawo suna neman samun haihuwar, sai sun nemi makari. To amma insha Allahu a yau zan kawo ƙarin wasu domin al'umma su amfana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Zan sake maimaita wancan ga waɗanda ba su ji ba. Wanda yake buƙatar samun wato tazarar haihuwa, tsarin iyali, kamar matarka tana yawan haihuwa akai-akai, sai ga yara suna da ƙarancin wata kaɗan sai kuma ya zama mace ta samu wani cikin. Ba lallai ne ta samu kuzarin lafiyar da za ta iya kula da wancan ɗan ƙaramin ba. Shi ma yaron ba lallai ne ya samu ingantacciyar kulawa ko kuma kuzari kamar sauran 'ya'yan da suka samu tazara tsakaninsu da ƙannensu ba. Wanda yake son Allah ya taƙaita masa wannan, hanya mafi sauƙi shine za a samu 'ya'yan zurman da 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zurman irin wannan shine yanda ake gane shi, sannan kuma wannan shine ganyensa. A kula sosai, yanzu akwai shi da yawa bila adadin a cikin mutane, amma a kula sosai in an je ciro shi yana da wasu ƙayoyi a jikin 'ya'yan, to banda ƙayoyin ake haɗiya, sai an ɓare wannan ƙayoyin, 'ya'yan na ciki mai kama da wake kamar haka, to shine wanda ake haɗiya. Idan mace ta haɗiyi guda ɗaya zai mata amfanin shekara ɗaya, in ta haɗiyi biyu zai mata shekara 2, in ta haɗiyi uku zai mata shekara 3, amma da sharaɗi ba a tare ake shan su a lokaci guda ba, sai dai yau ta haɗiye ɗaya, gobe ta haɗiye ɗaya, jibi ta haɗiye ɗaya, gwargwadon yadda take buƙata. Shi 'ya'yan zogale yana taimakawa ne wajen gyara mahaifa, domin da yawan mata wasu in suka yi amfani da maganin tsarin iyali sukan yi fama da matsalar ɓallewar jini ko rikicewar al'ada da makamancin haka. Shine dalilin da ya sa muka gano cewa ana iya amfani da 'ya'yan zogale domin samun sauƙi daga haka. Sabida haka sai a yi amfani da 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale in aka haɗiyi ɗan zurman da safe, da yamma sai a ɗauki wannan 'ya'yan zogale sai a ɓare shi, wannan farin abun na ciki mai kama da gyaɗa shine wanda ake haɗiya, shi ma kamar yadda ake haɗiyar magani. In kana da ƙaramin maƙogwaro ba za ki iya haɗiye shi ya yi miki girma ba, sai ki daddatsa shi yanda za ki iya watsa shi baki a haɗiye, amma dai kar a tauna shi ya kaca-kaca. Sai a haɗiye ɗaya da yamma. Wannan shine taƙaitaccen bayani. Insha Allahu za a samu abin da ake so, amma a sani Allah ba a yi masa wayo kuma ba a iya canja ƙaddara. In Allah ya ƙaddara to fa wani magani ba zai iya hanawa ba, sai an samu. Sai dai me, shi magani yakan taimaka, kuma idan Allah ya nufa ya karɓi maganin naka sai ya sa ba a samu cikin ba. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun zo masa sai suka yi cewa, ya Rasulullahi, mun kasance muna yin azalu. Sai ke tambaye su yaya suke yin azal ɗin, sai suka gaya masa cewa idan sun mu'amalanci matansu, idan za su fitar da maniyyi ba za su fitar a cikin matantakar matan nasu ba, sai dai su fitar a waje, shine azalu. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa wannan ba zai hana ƙaddarar Allah ba. To saboda haka ni ma na yi amfani da wannan hadisin ne shi yasa na kawo wannan cewar ba zai hana ƙaddarar Allah ba. Kuma ko da Allura aka yi ko ƙwaya ake sha ko da roban nan ce implant aka sa a hannu, ita ma fa in Allah ya kawo ƙaddarar bai isa ya hana ba. Sai dai Allah ka ba mu ƙaddara mai sauƙi. To hanya ta biyu wacce na ce zan kawo sabuwa shine ana amfani da 'ya'yan zamarƙi. Zamarƙi wanda na taɓa yin bayani akan amfaninsa. To 'ya'yan zamarƙi tare da 'ya'yan tafasa shi kuma ake haɗa su a haɗiya. Yana ba da tazarar haihuwa da izinin Allah. Sannan abu na biyu shine kashin zomo. Amma shi kashin zomo, zomo dai wanda aka sani na mai gudu. Za ka ji mafarauta na cewa kowa ya ci zomo ya ci gudu. To kashin zomo wannan sirri ne irin na mafarauta. Sukan sa shi a cikin wani abu a nannaɗe shi kamar laya ko kuma a ɗaure shi, sai mace ta saka a kanta a yayin da mijinta zai tara da ita. Insha Allahu ba za ta samu ciki ba a irin wannan lokacin. Wannan wato yana da inganci sosai domin an gwada. A taƙaice dai wannan su ne sababbin magunguna na tsarin iyali da na kawo a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah.